Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo da za mu nuna muku yadda ake yin KYC kashi na biyu a Above. Waɗanda ba su yi KYC na farko ba, ku duba channel ɗinmu, za ku ga mun yi muku bidiyo ne da ake yin KYC kashi na farko a Above, a ma'ana phase 1. A yanzu za mu nuna muku yadda ake yin KYC kashi na biyu, wato phase 2. Don haka ba ma buƙatar bidiyon ya tsawo, kai tsaye za mu fara a nuna muku yadda ake yin KYC ɗin. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ɗan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka duba daga ƙasa kaɗan zaka ga alaman subscribe, sai ka danna ta, sannan ka danna alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake yi. Idan dama ka yi subscribe, to ka danna mana alaman like, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa muga kuna son bidiyon mu sosai, mu ji daɗin ci gaba da kawo muku sabbin na gaba. To bari mu shiga cikin bidiyon. A bayan ka shiga account ɗinka na Above da kake mining, kamar yanzu yadda kuka ga na shiga, abinda zaka lura da shi na farko shine daga nan sama za ku ga ga wasu hotuna nan suna wucewa da alamar saƙonni. A ga nan za ku ga Above KYC Phase 2 a yanzu haka ga nan. Sannan za ku ga Above KYC Phase 1 ga nan, sannan ga listing da suke sanar da mu za a yi a OKX. To kai tsaye Above KYC Phase 2 shine wadda za mu taɓa yanzu saboda mu yi KYC a kashi na biyu. Bari mu jira sa ya dawo. Yauwa, ga nan ya dawo, sai ka taɓa kansa kamar haka. Yauwa, bayan ya buɗe kamar haka, ga nan zaka ga Above KYC Phase 2. Sannan a nan ƙasa ga nan sun ce share to apply. To kai tsaye zaka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa shi ya buɗe kamar haka, ga nan zaka ga sun ce ka yi apply, sai ka taɓa shi kamar haka. Yauwa, ka lura da kyau, ga nan sun ce input your wallet address. To wani address ne? Ga nan sun ce a address na Arbitrum 1. Arbitrum 1 wallet address shi suke buƙatan ka saka musu. Sannan daga nan ƙasa sun ce ka yi amfani da OKX UID ko wallet. To mu mun yi amfani da OKX dama in ba ku manta ba a wurin yin KYC Phase 1, sannan kai ma da ita za ka yi amfani. Kar ku ɗauki wallet ɗin nan, ku yi amfani da OKX UID. To kai tsaye ɗan uwa, bari mu je OKX ɗinmu sai mu kwafi wallet address namu sai mu saka a nan gurin. Ku biyo mu OKX don ku ga wani address ake buƙatan a kwafo don a saka a kai tsaye. Yauwa, ga OKX ɗinmu nan, bari mu shige ta kamar haka. Bayan ka shiga OKX ɗinka ta buɗe kamar haka, zaka ga a deposit, zaka ga P2P trading. To abinda ake buƙatan ka taɓa kai tsaye shine zaka taɓa deposit. Bayan ya buɗe kamar haka, sai ka taɓa alamar search ɗin nan da ke nan gurin, sai ka rubuta ARB. Ga ta nan zaka ga Arbitrum. ARB ɗin nan ita ce Arbitrum. Kawai sai ka taɓa kanta kamar haka. To wannan Arbitrum 1 ɗin ita ake buƙata, sai ka taɓa kanta kamar haka. Zaka ga nan sun baka address ɗin da ake buƙatan ka kwafa, ga nan kamar haka, sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi ka yi kwafi kamar haka, kai tsaye zaka koma kan application ɗinka na Above da kake yin mining a kamar haka. Za ka iya yin kwafi ka dawo ka ga ya koma baya kamar yadda nawa gayi nan yanzu ya koma baya. To kai tsaye bari in duba, idan ya zo kai sai in ƙara taɓa kamar yadda na taɓa ɗazu. Yawa, bari in lura yana zuwa sai in taɓa, kai ma haka za ka yi. Yawa, gayi nan Above KYC Phase 2, sai ka taɓa kan shi kamar yadda ka ga na taɓa. Sai ka taɓa share to apply ɗin nan da ke ƙasa, sai ka ƙara taɓa apply. Yawwa, gayi nan gurin da zaka saka address ɗin da ka kwafo, ka tabbatar yana kan OKX UID kamar yadda na faɗa, kar ka sake ka saka shi a wallet. Kawai kai tsaye sai ka danne da ɗan kan sai kai pasting ɗin shi a wurin, gayi nan, sai ka taɓa paste. Gayi nan za ku ga address ɗinmu ya riga ya shiga. Kawai sai ka ja shi sama. Kawai kai tsaye sai ka taɓa apply ɗin nan da ke ƙasa.
Bayan ya nuna ma kamar haka, ga nan zaka ga sun ce ka yi share zuwa Twitter naka. To kawai kai tsaye sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, zai nuna ma kamar haka, zaka ga posting, zaka ga direct message. To wannan post ɗin shi zaka taɓa, kar ka sake ka taɓi direct message ɗin nan. Zaka ga ya nuna ma kamar haka, sai ka taɓa nan gurin. Bayan ka taɓa, zaka ga saƙon ya bayyana kamar haka. To kai tsaye abinda zaka yi kawai shine zaka duba daga nan sama, ga nan zaka ga post, kawai shikenan sai ka taɓa shi a kamar haka. Shikenan, ya zo mun kammala KYC ɗinmu kashi na biyu. Wannan shine a taƙaice yadda ake yin KYC na Above KYC Phase 2. Don haka wanda bai kalli yadda ake yin KYC kashi na farko ba, ko bai KYC kashi na farko ba, ya duba channel ɗinmu. Kamar yadda na faɗa a farko, zai ga bidiyo na yadda ake yin KYC kashi na farko, sannan ya yi, sannan ya zo ya yi wannan kashi na biyu. Ka tabbatar ka kalli bidiyo saboda kai kuskure, saboda idan kai kuskure wajen yin KYC to zaka iya rasa a coins ɗinka. Wannan shine a taƙaice. Saboda bidiyon kar ya tsawo, za mu dakata a nan. Waɗanda ba su riga sun fara mining ba kuma suna buƙatar su fara, ku duba description ko comment section, za ku ga mun ajiye muku link na register tare da link na bidiyo ne da za ku yi KYC a kashi na farko. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.